Fadar shugaban ƙasa ta ƙaryata labarin cire shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu. Ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi sun koka kan yadda wasu jihohin suka ƙi fara biyan sabon tsarin mafi ƙarancin albashi. Jami'an 'yan sanda sun yi amfani da barkonon tsohuwa wajen tarwatsa masu zanga-zangar adawa da gwamnati. Gwamnatin jihar Kano ta yaba da yadda ɗaliban makarantun firamare da sakandare suka koma makarantunsu a yau Litinin. A ƙasashen ƙetare, ƙasar Mali ta zargi maƙwabciyarta Algeria da harbo ɗaya daga cikin jiragenta marasa matuƙa da ke sa ido a kusa da kan iyakokinsu. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Fadar shugaban ƙasa ta ƙaryata raɗe-raɗin da ake yaɗa na cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sallami shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC, Farfesa Mahmud Yakubu. An samu rahoton da ke cewa shugaban ƙasar ya cire Farfesa Mahmud Yakubu kuma ya naɗa wani Bashir Olamilekan a matsayin wanda zai maye gurbinsa. A cikin wata sanarwa da Otega Ogra, babban mai ba da shawara na musamman ga shugaban ƙasa kan sabbin kafofin yaɗa labarai, ya musanta iƙirarin, yana mai bayyana shi a matsayin labari na ƙarya. Fadar shugaban ƙasar ta jaddada matsayinta na adawa da yaɗa labaran da ba a tantance ba, inda ta buƙaci kafafen yaɗa labarai da su kiyaye ƙa'idojin bayar da rahotannin gaskiya. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa ALGON, Alhaji Haruna Kankara, ya bayyana cewa har yanzu jihohi 20 a Najeriya ba su fara biyan sabon tsarin mafi ƙarancin albashin naira 70,000 ba, duk da cewa shugaban ƙasa ya amince da dokar biyan albashin tun a ranar 29 ga watan Yulin 2024. Kankara ya bayyana haka ne yayin wata zantawa da ya yi da manema labarai, inda ya nuna damuwa kan yadda aka bar ma'aikatan ƙananan hukumomi da malamai cikin rashin kulawa, musamman ma a wasu daga cikin jihohin da suka haɗa da Yobe, Gombe, Zamfara, Kaduna, Imo, Ebonyi, Cross River, Abuja da kuma Borno. Ya bayyana cewa wasu daga cikin jihohin sun fara biyan sabon albashin ga ma'aikatan jiha, amma suka watsar da malamai da ma'aikatan ƙananan hukumomi. Wasu kuma sun yi alƙawarin biyan sabon albashin amma suka kasa aiwatar da shi. Kazalika, Kankara ya kira da a gaggauta shawo kan wannan matsala, yana mai jaddada buƙatar samar da adalci ga ma'aikatan da ke ƙasa. A wani ɓangare na batun, shugaban ya bayyana cewa Babban Bankin Ƙasa har yanzu bai fitar da tsarin da zai baiwa ƙananan hukumomi 'yancin buɗe asusun ajiyar banki ba, wanda hakan ke hana su samun 'yancin gudanar da harkokinsu cikin 'yanci da gaskiya. Jami'an 'yan sanda a Maitama da ke Abuja sun yi amfani da barkonon tsohuwa wajen tarwatsa masu zanga-zangar adawa da gwamnati, inda suka yi kira ga gwamnati da ta ɗauki matakan gaggawa kan taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma zargin 'yan sanda na cin zarafin al'umma kan iƙirarin dokar hana aikata laifuka ta yanar gizo. Zanga-zangar da ƙungiyoyin fararen hula suka shirya ya zo daidai da ranar bikin 'yan sanda ta ƙasa a dandalin Eagle Square da ke Abuja. Hukumomin 'yan sanda sun yi gargaɗi kan yunƙurin duk wata zanga-zanga a faɗin jihohin ƙasar, musamman ma babban birnin tarayya. Rundunar ta kuma jaddada cewa ranar 7 ga watan Afrilu rana ce da gwamnatin tarayya ta ware a matsayin ranar 'yan sanda ta ƙasa domin nuna jajircewa da ƙwazon jami'ai na rundunar 'yan sandan Najeriya. To a nan kuma, gwamnatin jihar Kano ta yaba da yadda ɗaliban makarantun firamare da sakandare suka koma makarantunsu a yau Litinin 7 ga watan Afrilu domin fara karatun zango na uku na shekarar 2025. Kwamitin da ke sa ido kan makarantu sun bayar da rahoton cewa malamai da ɗaliban makarantun da suka ziyarta sun koma makarantunsu yadda ya kamata. A wata sanarwa da daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, Balaraba Abdullahi Kiru, ya sanya wa hannu, ya bayyana cewa malamai da ɗaliban sun fara zuwa makarantun da misalin ƙarfe 7:30 na safe. Sanarwar ta ƙara da cewa kwamishinan ilimi na jihar, Dr. Ali Haruna Makoda, ya yaba wa malamai da ɗaliban, ya kuma buƙaci shugabanni da malamai da su ƙara himma wajen gudanar da aikinsu yadda ya dace. A ƙarshe ya gode wa iyaye bisa haɗin kan da suka ba su, ya kuma yi alƙawarin gwamnati za ta ci gaba da inganta harkar ilimi a jihar baki ɗaya.
An yi kira ga matasa da su guji aikata miyagun laifuka, inda aka buƙace su da su guji shiga bangar siyasa da daba don su zama masu amfani ga al'umma. Wani malamin addinin Musulunci a nan Kano, Malam Nafi'u Salisu Umar ne wannan kiran yayin tattaunawarsa da abokiyar aiki Zainab Ibrahim Bagwanji.
Malamin ya ƙara da cewa mahimmancin matasa a cikin al'umma ba ƙaramin abu ba ne da ma cikin addinin Musulunci baki ɗaya. Don haka ya ba da shawara da su guji aikata miyagun laifuka.
Jan hankali ne da nasiha ga matasa a cikin wannan al'ummar tamu ta Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Ya kamata matasa su san cewa suna da wani matsayi a cikin addinin Musulunci. Matsayinsu ya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala bai ƙyale su haka ba, sura sukutun aka saukar a cikin Alƙur'ani, sura ce ta matasa, Ashabul Kahfi. Matasa ne waɗanda suka yi imani, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan. Matasa ne da Allah Ta'ala ya ce suka yi imani da Ubangijinsu, sai Allah ya ƙara musu shiriya. Manzo Allah sallama ya nuna muhimmancin rayuwa na matasa da yadda ya sa ake tarairayarsu, da yadda yake shiga cikin lamarinsu, da yadda yake horar da su, da yadda ya nuna muhimmancinsu. Saboda menene? Saboda matasa su ne ci gaban al'umma. Duk al'ummar da baka ga matasa ta riƙe al'amarinta ba, to wannan al'ummar ana iya ganin ta zo ƙarshe. Shi yasa Musulunci ya ba da muhimmanci ga matasa sosai yadda ya kamata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa game da matasa yadda ya kamata a ce matashi da ya taso a cikin bauta Allah yana da matsayi, matashin da ya zuciyarsa ta zama ta'allake da masallaci yana da matsayi. Dukkanin wannan irshadat ne da ake nuna mana na muhimmancin matasa.
Mun ji ta bakin wasu daga cikin matasan.
Ni shawarar da zan ba 'yan uwana matasa, ya kamata kamar abin da ya shafi shaye-shaye, wanda da shaye-shaye da abubuwa da wanda ba su dace ba, da yawa suna faruwa a rayuwar matashi. Kowa in ya tashi ba shi da abin da yake nema irin rayuwar matasa. A kasuwa ne ko a ɗan siyasa ne ko masarauta ne, kowa matashi yake nema. Ya kamata mu matasa mu tsaya mu nutsu mu duba mu ga abin da ke faruwa. Saboda rayuwar matashi ta fi komai muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Duk inda za ka je maganar matasa ake. Saboda addinin Musulunci ma ya magana akan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce matashi ka mori ƙuruciyarka kafin tsufanka. Ya kamata mu mori ƙuruciyarmu, mu tsaya mu yi aikin alkhairi kafin girma ya cimma mutum. To a wannan shekaru ana samun abubuwa da dama. Matasa yanzu gaba ɗaya hankalinsu ya kan shaye-shaye da wasu abubuwa wanda ba su ne namu wanda za su amfane mu a rayuwarmu. Abin da ya kamata mu mai da hankali akai, in muka auna ita kanta wannan ƙasa da muke ciki Najeriya, wanda suka kawo ci gaba a cikinta matasa ne.
Eh, shawarar da zan ba wa 'yan uwana matasa ita ce lallai su tsaya su yi karatu, kuma su tsaya su nemi sana'a, su guji ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, domin miyagun ƙwayoyi suna ɗaya daga abubuwan da suke wargaza rayuwar dukkan wani matashi. Daga nan ne mutane suke komawa ɓarayi, matasa suke komawa harkar daba, su je su yanki wancan, su yanki wannan, su ƙwaci wayar wancan, su kashe wancan. Duk abin da yake jawowa rashin aikin yi ne da kuma rashin ilimi. Domin da sun san Allah, da ba su dinga yin wannan ayyukan da suke aikatawa ba. Saboda haka ina jan hankalin 'yan uwana matasa lallai su guji ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, kamar inda kullum malamai da mutane manya-manya suke jan hankali da ma'aikata suke nuni akan cewa a guji ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Domin in sha Allahu ta'ala da wannan ne za a samu a.
A ƙarshe wata uwa, Hajiya Maimuna Abdullahi Tayar, ta bayyana mana cewa lallai iyaye su dinga saka idanuwa akan 'ya'yansu domin kaucewa lalacewar zamani.
Wannan haƙƙi ne na iyaye da Allah ya ɗora mana a kan 'ya'yanmu. Wai ba uba ne kaɗai yake da haƙƙin ɗan 'ya'yayensa ba, har mu ma iyaye mata, musamman ma mu iyaye mata. Kusan ma haƙƙin 'ya'yayenmu a hannunmu yake.
Uba ya tafi nema, an bar 'ya'ya. Uwa ita ce dole mai kula, mai zuba ido, ta ga inda ɗanta shigarsa da fitarsa da rayuwarsa. Haka za ta dinga zuba ido tana gani. Tunda dai uba shi baya kusa. Balle mu musamman ma mu iyayen marayu, mu ne uwar, mu ne uba. Dole tarbiyyar 'ya'yanmu ta ɗaura a wuyanmu. Amma dai yaro dai, musamman dai yaro da yake makaranta, yana yadda daga makaranta ya yi sana'arsa, da wuya ka ga ya ci karo da wannan ƙalubale ɗin.
Gyara kayanka baya taɓa zama sauke mu raba. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa da Peter Obi sun fara tattaunawa don shirya yadda za su koma jam'iyyar SDP. Tsohon ɗan takarar shugabancin ƙasar na jam'iyyar ta SDP a zaɓen 2023, Adewale Adebayo ne ya sanar da hakan a cikin tattaunawarsa da manema labarai. Ya ce magoya bayan shugabannin biyu suna ta tattaunawa tare da gudanar da tsare-tsaren yadda za su koma jam'iyyar SDP don kada jam'iyya mai mulki ta APC a zaɓen 2027. Ya sanar da cewa akwai gwamnoni da sanatoci da kuma sauran manya-manyan shugabanni da suke ta kaiwa goro suna kai mari don ganin sun koma jam'iyyar ta SDP. To sai dai a kwanakin baya a hirar da aka yi da shi, jigo a ɓangaren Kwankwasiya na jam'iyyar NNPP Alhaji Buba Galadima ya bayyana jam'iyyar SDP da cewa wani ɓangare ne na jam'iyyar APC. Don haka shi a ganin sa bai ga abin yin rurumar koma jam'iyyar SDP da sunan kada jam'iyyar APC mai mulki ba. A duk ranar 7 ga watan Afrilun kowace shekara, Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta gudanar da bukukuwa domin nuna irin gudunmawar da suke bayarwa ga al'umma da kuma ci gaban ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya amince da ware ranar a shekarar da ta gabata a matsayin Ranar 'Yan Sanda ta ƙasa. Abokiyar aikinmu Abasiya Musa Adam za ta karanto mana rahoton da wakilinmu na kotu da 'yan sanda Mujahid Wada Musa ya haɗa mana.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta gudanar da taruka ga al'umma da kuma taimakawa al'umma wajen tsabtace muhalli da kuma ziyartar makarantu don wayar da kan ɗalibai kan abin da ya shafi tsaro. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce ba a bar su a baya ba, kamar yadda kwamishinan 'yan sandan jihar Ibrahim Adamu Bakori ya bayar da umarni.
Alhamdulillah, shekarar ta gabata mai girma shugaban ƙasa ya ware wannan rana ta yau, ranar 7 ga watan 4 na wannan shekara ta 2025, a matsayin ranar 'yan sanda ta ƙasa, wanda mukan murnar wannan rana, 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ta CP Ibrahim Adamu Bakori PhD bata tsaya baya ba. Mun yi abubuwa da yawa don ganin cewa mun ƙara gyara alaƙa tsakanin 'yan sanda da al'umma a jihar Kano. Kaɗan daga ciki shine taro da aka dinga yi, abin da ake cewa stakeholders meeting. An yi taro, an gana da al'umma, musamman mun ƙara samun rahotanni da bayanai daga wurinsu na ganin abubuwa da yawa da idanuwanmu da kunnuwanmu ba su je ba, suna su sun je sun ba mu shawarwari, kuma alhamdulillah mun ɗauka. A bayan haka an fita an yi share-share a wurare domin taya al'ummar jihar Kano tsaftace muhalli, domin aka ce wai lafiya uwar jiki. Duk inda ake abu maganar tsaro, to dole an yi maganar lafiya da zama lafiya. Bayan wannan abubuwa da aka yi, sai makarantu da aka je. Ɗaya daga ciki an je wato jami'ar kimiyya da fasaha ta Aliko Dangote da ke garin Wudil, wanda aka wayar da kan ɗalibai akan abin da ya shafi tsaro, wanda alhamdulillahi kuma bayan wannan an taimaka an je an ba da wato agaji na lafiya, musamman an ba da gwaji na lafiya da yawa, an duba mutane da yawa tare da ba su maganinnika. Muna da babban asibiti a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Waɗanda suke kusa da wannan unguwa ta Bompai, duk wani abu da ya kama na rashin lafiya za a iya zuwa wannan asibiti, wato unguwannin Dakata, Brigade, Nasarawa da sauransu. Kuma an yi a wurare daban-daban, alhamdulillah an taimaki al'umma. Haka zalika kuma wato mun zagaye gidajen jaridu da gidajen rediyo, gidajen talabijin da wurare daban-daban domin ci gaba da wayar da kan al'umma. A bayan haka kuma mun gudanar da ƙwallon ƙafa ta musamman tsakanin wato 'yan sanda da kuma wanda suke amfani da kafar sadarwa ta Facebook, wanda alhamdulillah an yi taro lafiya, an kammala lafiya. Makasudin waɗannan abubuwa da aka yi domin cikamakon wannan rana ta 7 ga wata shine ƙara gyara alaƙa tsakanin 'yan sanda da al'umma. Mutane su gane cewa abin da ya shafi tsaro ba namu ne 'yan sanda mu kaɗai ba, ba iya na jami'an tsaro ba ne. Abu ne ya shafi al'umma gaba ɗaya. Kowa yana da rawar da zai taka na ganin cewa ya taimaki tsaro a yankinsa. Jama'a, assalamu alaikum.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta fara gudanar da bikin tun a makon da ya gabata, inda suka karkare a wannan rana ta 7 ga watan Afrilu shekara ta 2025. Abasiya Musa Adam a labaran Muhasa.
To kuna tare ne da sashen labarai da lamuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku yi sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen ma gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla. Hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta ƙasa JAMB ta gano aƙalla jabun takardun shaidar kammala sakandare 585 a shekarar 2025 kaɗai. Shugaban hukumar Farfesa Ishaq Oloyede ne ya bayyana hakan a yayin wani taron tattauna da ma'aikatan hukumar a shirye-shiryen zana jaraba 2025. Oloyede ya bayyana cewa an samar da tsarin tantance bayanan ilimin gaba da sakandare na Najeriya NIPED don bankaɗo irin wannan ƙalubalen. Ya kuma ƙara da cewa binciken farko ya nuna da cewa da sa hannun ma'aikatan hukumar ake tafka irin wannan aika-aikar. Rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta soke gayyatar da ta aike wa Sarkin Kano Alhaji Muhammad Sanusi na biyu domin ya bayyana a gaban hedikwatar 'yan sanda da ke Abuja. Sanarwar da kakakin rundunar Olumuyiwa Adejobi ya fitar ya bayyana cewa Sufeto Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun ne ya wannan mataki bayan shiga tsakani da tuntuɓar wasu manyan masu ruwa da tsaki a cikin ƙasa waɗanda suka buƙaci a bi hanyar da za ta tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk da soke gayyatar, Sufeto Janar na 'yan sandan ya umarci rundunar 'yan sanda ta jihar Kano da su karɓi bayanan sarkin a cikin jihar maimakon ya je Abuja domin ci gaba da bin diddigin batun cikin lumana da nutsuwa. Egbetokun ya jaddada cewa wannan mataki na daga cikin ƙudurin rundunar na kare martaba da tabbatar da cewa aikinta na tsaro bai rikide zuwa harkokin siyasa ba. Wasu da ba a tabbatar ko su waye ba sun yi wa wata matar aure mai suna Ruma Shu'aibu kisan gilla ta hanyar yi mata yankan rago a unguwar Alhamis Farawa da ke ƙaramar hukumar Kumbotso. Lamarin ya faru ne a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 2:45 na rana, wanda yanzu haka 'yan uwan marigayiyar sun magantu tare da kira ga mahukunta su ɗauki mataki kan waɗanda ake zargin. Wakilinmu Mujahid Wada Musa yana ɗauke da ci gaban rahoton.
Dangin marigayiya Ruma Shu'aibu sun yi kira ga mahukunta, musamman ma jami'an tsaro, da su zurfafa bincike don zaƙulo waɗanda ake zargi da aikata wannan aika-aika domin da ya ɗauka mataki a kansu bisa nuna tsantsan rashin imani da suka yi ga 'yar uwar tasu.
Aka yi yawa dan mu ba musamman an yi ba. Wani muna zaune dai, mu mun je unguwa ba ma nan, sai aka kira, aka zo aka ce da mahaifiyarmu, matar yayana, cewar ai wani abu ya faru, ba abin da ya faru a tsakar gidan, a gidan nan. Sai ta ce gaskiya ba abin da ya faru, ko wani abu kuka ji labarin ya faru? Sai suka ce a'a dai ku bincika, ba abin da ya faru. Sai suka ce ba abin da ya faru. Sai suka ce amma dai ina mai gidan, ina oga? Sai ta ce oga baya nan, tun safe da ya fita bai dawo ba. Sai ta ce to, sai suka ce to an dai ce mana wai Ruma Sa'u ta mutu. Sai ta ce Ruma Sa'u kuma? A gaskiya Allah hakika ba Ruma Sa'u na ba. Sai suka ce Ruma Sa'un ki. Sai ta fito daga gida, sai ta faɗo gidan ƙanin mahaifinmu da ya rasu kwanakin baya kaɗan. Sai take ce musu wai an ce wai Ruma Sa'u na ta rasu. To yaron da ya biyo ta, dan kanwar dan yayanmu ne, sai ya ce mata ai ba ma cewa aka yi ta rasu ba, cewa aka an yanka ta ne ma, an mata kisan gilla. Hakika abin yi mana ciwo, muna fatan hukumar ta bi mana hakkin mu.
Akwai waɗanda kuke zargi?
Har ga Allah ba ma zargin kowa, tun da gaskiya yarinyar ba ma abociyar faɗa ba ce, ba ta ma da son sa'insa, ba ta ma yawan shiga cikin mutane. Don ita haɗa hakika Ruma Sa'u tana da haƙuri, ba ta shiga sabgar kowa. In ka ga kun yi rikici da ita, ka shiga sabgarta, kuma wallahi ba ta huce minti 10 ta sako. Alal hakika sun mana abin da ba za mu taɓa manta ba a cikin zuriyar ba mu taɓa samun wannan baƙin ciki ba.
A wace unguwa lamarin ya faru?
Ya faru ne a unguwar da take sunanta ana da ya ce mata unguwar Amare, a nan gaban Farawa, ba a je kuma Mariri ba, a nan unguwar abin ya faru.
Sun mata kisan da ba mu taɓa mantawa ba. Sun zalunce mu, muna fatan Allah ya bi mana kadin mu. Allah ya ɗaukar mana fansa. Allah ya gafarta wa Ruma Sa'u. Muna fatan hukuma da al'umma annabi su taya mu addu'a, duk wanda yake da hannu a cikin wannan lamari, Ubangiji Allah ya tona asirinsa.
Kamar shekarar ta nawa?
Ruma Sa'u za ta kai shekara 22 zuwa da 4. To kaji dan an haife ta ne a cikin watan azumi, aka yi sunanta a sallah, ba ma taɓa manta.
Na same shi ne fiye da yadda ba na tunani a rayuwata, saboda ban taɓa samun irin makamancin haka ba a cikin gidanmu. Mu shida babanmu ya haifa mata, ita kaɗai ce ta rasu a cikinmu.
Kamar me ya faru da ita?
Ta zo gidana wancan satin, sun zo sun yi taron sallah lafiya ƙalau. Kawai aka kira mu aka ce mana wani abu ya faru da ita.
Me ya faru da ita? Me aka bayyana muku?
Mahaifin ma aka kira a waya.
Yanzu me fatan ku ga mahukunta?
Aka ce mana ya zo ya gani kawai.
Ta kira ni waya, dama muna da matsala wajen mai kaji mun haɗa su da ita. Ta kira ni sai na ce na fita, na je mashin ɗina ya faci, amma idan na zo zan kira ta. To ban kirawo ta ba sai wajen irin ƙarfe 3 saura sai na kira wayarta, sai na ji a kashe. To akwai maƙociyarta, sai na kira maƙociyarta, sai na ce na kira wayar baby na ji a kashe, da Allah ɗan kai mata waya. Sai take ce min ita ma ta kira wayarta bata ɗaga ba, kuma ta je ta ƙwanƙwasa mata, ta ji gidan a rufe ko ba ta nan. Sai na ce ko ba ta nan, sai ce to shi kenan, bara na je gida. Ko fita tayi bata gaya min ba. Sai na tafi gida. Ina zuwa gida na buɗe ƙofa, ina shiga na ga ta rufe ga kayan motsa tana ina buɗe ɗakin sai na ga ta
Wace unguwa ne? Kamar
Assalamu alaikum. Eh, Allah taimake ka ya shayi. Alhamdulillah wallahi. Wallahi malam, labari ya shigo dai.
Ta shigo mana gida amma
Wallahi. Eh, jiya. Jiya.
Faruwar wannan lamari dai ya sanya al'umma cikin alhini na rashin Ruma Sa'un, kuma daman tuni rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin kakakinta SP Abdullahi Haruna Kiyawa ta ce suna ci gaba da gudanar da bincike kan faruwar lamarin.
Da muka samu labari daga mijinta, bayan ya koma gida ya ji shiru, wanda kuma daga baya yana zuwa cikin wannan gida sai ya ganta cikin jini da wuƙa a gefenta da kuma raunuka da yawa da jikinta da wuyanta baki ɗaya. An garzaya da ita asibiti, likita ya tabbatar da cewa ta rasu. Yanzu haka dai a mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori PhD ya ba da umarnin gudanar da bincike na kwakwaf domin ganin cewa duk wanda yake da hannu a wannan aika-aika ya zo hannu.
Rahotanni dai na cewa a kwanakin baya ma an taɓa haurawa gidan ma'auratan inda aka yi musu satar kayayyaki lokacin da suka tafi unguwa. Mujahid Wada a labaran Muhasa.
Mazauna yankin ƙaramar hukumar Funtuwa ta jihar Katsina sun ce 'yan bindiga sun shiga wasu ƙauyukan yankin inda suka kwashi mutane sama da 50 da suka haɗa da mata da ƙananan yara. Rahotanni sun ce tun daga ranar Asabar maharan suka shiga yankin kuma ba su fita ba har zuwa ranar Lahadi da rana. Hukumar 'yan sanda a jihar Katsina dai ta ce tana kan binciken kan lamarin, domin haka ba za ta ce komai ba sai ta kammala bincike. Matsalar tsaro na ci gaba da zama ƙarfen ƙafa a jihar Katsina, kuma yayin da al'ummar da abin ya shafa ke ƙorafi da neman hukumomi su tashi tsaye wajen ba su kariya, yayin da gwamnati da sauran jami'an tsaro na cewa suna bakin ƙoƙarinsu wajen magance matsalar. To a ƙasashen ƙetare, ƙasar Mali ta zargi makwabciyarta Algeria da harbo ɗaya daga cikin jiragen ta marasa matuƙa da ke sa ido a kusa da kan iyakokinsu, kamar yadda wata sanarwa da ministan tsaron ƙasar ya karanta a gidan talabijin na ƙasar a ranar Lahadi. Ƙasar da ƙawayenta Burkina Faso da Nijar sun yi wa jakadunsu kiranye daga Algeria domin tattauna kan lamarin, a cewar wata sanarwa haɗin gwiwa ta daban da ƙasashen suka fitar a ranar Lahadi.
Mali ta ce an gano tarkacen jirgin mara matuƙi a nisan kilomita 9.5 kudu kan iyaka da Algeria bayan da aka harbo shi cikin dare tsakanin ranar 31 ga watan Maris da 1 ga watan Afrilu. A sanarwar haɗin gwiwar da ƙasashen Sahel ɗin uku suka fitar, sun bayyana cewa sun yi matuƙar yin Allah wadai da matakin na saɓa doka na gwamnatin Algeria. Ma'aikatar tsaron na Algeria ranar 1 ga watan Afrilu ta ce sojojin sun harbo wani jirgin sama mara matuƙi ɗauke da makami wanda ya keta sararin samaniyar ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa rage kuɗaɗen tallafi na iya kawo cikas ga ci gaban da ake samu na rage mace-macen mata wajen haihuwa. Wani rahoto da Hukumar Lafiya ta Duniya ta fitar ya ce mace-macen masu juna biyu da kuma wurin haihuwa ya ragu da kashi 40 cikin 100. To sai dai masana sun ce ci gaban ya ƙaru, kuma ana fargabar adadin zai sake ƙaruwa saboda dakatar da tallafin da Amurka ke bayarwa. A shekarar 2023, mata masu juna biyu 260,000 aka bayar da rahoton sun mutu, wato kwatankwacin a ce mace ɗaya na mutuwa duk bayan minti 2. Ƙasashen Afirka ne matsalar ta fi ƙamari, musamman ƙasashen Chadi, Najeriya da kuma Somaliya. Masu ba da shawara kan harkokin tsaro sun gargaɗi al'ummar Birtaniya kan yiwuwar fuskantar hare-hare daga ƙasar Rasha kan bututun makamashi na ƙasar. Sun shawarci mazauna biranen ƙasar su kasance cikin shirin ko ta kwana akan wannan barazana daga Rasha. Birtaniya dai ta dogara da kashi 40 daga cikin 100 na iskar gas da sauran makamashi, musamman daga ƙasar Norway, wanda yake zuwa ta bututu na tsawon mil 700. Mashawartan tsaro sun ba da wannan shawara cewa biyo bayan zargin da ake yi na cewa Rasha za ta kai hari kan bututun samar da iskar gas ɗin na Birtaniya bayan da aka hango ƙananan jiragen ruwan Rasha na leƙen asiri suna sintiri a Bahar Maliya a daidai wuraren da bututun iskar gas da ke kai gas Birtaniya. To kuma da haka ne muka kammala labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi ta ƙasa Algon, Alhaji Haruna Kankara, ya bayyana cewa har yanzu jihohi 20 a Najeriya ba su fara biyan sabon tsarin mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 ba. Duk da cewa shugaban ƙasa ya amince da dokar biyan albashin ta ranar 29 ga watan Yulin 2024. Jami'an 'yan sanda a Maitama da ke Abuja sun yi amfani da barkonon tsohuwa wajen tarwatsa masu zanga-zangar adawa da gwamnati, inda suka yi kira ga gwamnati da ta ɗauki matakan gaggawa kan taɓarɓarewar tattalin arziki. Gwamnatin jihar Kano ta yaba da yadda ɗaliban makarantun firamare da na sakandare suka koma makarantunsu a yau Litinin 7 ga watan Afrilu domin fara karatun zango na uku na shekarar 2025. A ƙasashen ƙetare kuwa, mun kawo muku cewa ƙasar Mali ta zargi makwabciyarta Algeria da harbo ɗaya daga cikin jiragenta marasa matuƙa da ke sa ido a kusa da kan iyakokinsu, kamar yadda wata sanarwa da ministan tsaron ƙasar ya karanta a gidan talabijin na ƙasar. To iyakacin abin da ya sauwaƙa kenan, a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku. Ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.